Cikin tsarin horar da matasa ayyukan hannu da majalisar matasa ke yi a yankin Ingal da ke cikin jihar Agadez, akwai batun da ya shafi koyar ɗinki ko couture. A nan wata cibiya ce da muka tarar ana horar da 'ya'ya mata koyon sana'ar ɗinki, wanda wannan na daga cikin tsarin da ita majalisar ta ce tana yi domin samawa matasa aikin yi. Shugaban matasan ya ce ko baya ga bayar da horo wajen ayyukan sana'ar hannu, suna wayar da kan matasa game da batun da ya shafi shan miyagun ƙwayoyi da kuma wayar da kai akan batun da ya shafi zaman lafiya a cikin ƙasa.
Ƙungiya ayyukan da take yawan yi su ne dai kama ma gwamnati bisa ga duka wata siyasa wadda ta shahi cigaban matasa na cikin gunduma. Akwai ayyuka na sa kai wanda muke yi kamar tsaftace gari. In kuma aka yi misali damana, akwai hanyoyi wanda kamar suke liƙewa, matasa suna gamuwa suna gyaggyara waɗannan hanyoyi saboda ruwa su samu su sarara. Akwai kuma waye ma matasa kanuwa bisa ga abin da ya shahi duk wasu illoli wanda za su shafa al'umma ko za su shafa matasa, kamar abin da ya shahi shaye-shaye da kuma tashin hankali da kuma kaman wasu karambani dai wanda zamani ya kawo wanda mutane ba su san su ba a can da. Akwai kuma wayewa matasa kanuwa bisa kan samar da aiki. Kan mu dogara da kamar uwayenmu ko mu dogara da iko ko mu dogara da kamar samun sauƙi, mu tashi mu nemi kanmu namu na kanmu da kanmu. Mu yi aiki da ƙarfinmu da iliminmu da kuma hanyoyi wanda mun ka sani za mu samu wajen hukuma don mu samu abin da za mu yi yau da gobe, tunda zaman kashe wando duk shi ne ke kawo wani tashin hankali a cikin rayuwarmu ta yau da gobe. Don saboda shi ne muke jan hankulan matasa. Allah ya ba mu ƙasa, ya ba mu ruwa, ya ba mu dabbobi, ya ba mu zaman lahiya, tunda dai alhamdulillah gaskiya wajen ga namu akwai zaman lahiya. Kenan waɗannan abubuwa duka arziki ne wanda ya kamata a ce matasa su yi la'akari da su, su falka bisa kansu. Wannan su ne dama wanda Ubangiji ya ba mu, mu kama wannan dama saboda mu gina ƙasarmu kuma mu gina kanuwanmu har yanzu. Horo na ba da wanda ake ba da cikin aikin hannu da yawa ne. Akwai kaman gyaran mashin, gyaran motuna wannan da ake yi. Akwai kuma me yake da suna, kamar sarrafa abincin bisashe. Tunda ka san mu nan jiha ce ta kiwo musamman. Kenan akwai sarrafa abincin bisashe, akwai kiwo na zamani wanda zaka kiwon bisa, gobe ka maida ta kasuwa ta yi mai ka saida ka ci riba. Akwai kuma saye da sayarwa na bisashen da kanshi, tunda ana fiddawa daga nan jihar tamu haka je can Alger ko wasu ƙasashe makwabta. Kuma shi ma dai wannan sana'a ce wadda tana da riba. Halin ga da nake maka magana, akwai nan gungun namu guda suna nan suna rubuta matasan da suke buƙatar horo wanda za a ba su nan zuwa gaba. Akwai waɗanda kuma suna can su ma dai suna samun horo na kaman me yake da suna, kamar ɗinkin tela. Akwai wanda kuma na sarrafa abinci. Akwai kuma wanda suna nan sun ida horo na abincin bisashe da kiwo, za a ba su horo kuma bisa kan yadda za ka sarrafa dala. Ka sarrafa dala ta zama dala 2 ko dala 3, ka aje guda, ka kashe guda, ka yi aiki da guda. Don wannan shi ne matsala babba wadda take ci ma matasa tuwo a ƙwarya, yadda za su yi sana'a su sarrafa dalar nan, su san kashe dala, saboda in baka iya kashe dala ba, ba za ka tara dala ba. Kenan yadda za ka kashe ta, yadda za ka tara ta, yadda za ka ɓoye ta, kuma yadda za ka sarrafa ta saboda ka samu riba zuwa gaba.
Ashir Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.